Masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan zango namu na daɓe da makuba. Malam Abubakar, ya kamata ka yi wa masu sauraro ko da bayanin yadda ake noma ne.
To Malama Fatima, Allah ya sa ban manta yadda ake noman nan ba. Hausawa na cewa na duke tsohon ciniki.
Kuma noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Tabbas noma tushen arziki, ga lada ga kuma samun kuɗi, riba goma da goma ake cewa. To masu kallon mu, noma dai mafi yawancin mu sun san yadda ake noma. Farko kafin a yi noma, idan gona sabuwa ce, ana zuwa bacin an, Malama Fatima, bacin an dan sassare itatuwan da ke ciki, ana yin abin da ake ce ma haro. Ana dan ba ƙasar tsoro, ma'ana tunda akwai sauran tushe na waɗannan sauyoyi na abin da aka cire a wajen, ƙila tafasa ce, ƙila wani itace ne ƙananu, ƙila sabara ce, ƙila geza ce, to akwai sauran tushen ta a ƙasa. To abin da za a yi aka gama wannan, za a kira mai tarakata wadda aka fi sani da tantan a Hausa. Idan aka zo da shi, za a zo a shiga wannan gonai, za a ɗaura mata abin haro, za a shiga a yi ta burkiɗa gonai. Ma'ana wannan burkiɗawa da ake, idan akwai wani tushe da ya rage na sauran wannan iccen da ya rage, za a iya tumɓuko shi a ciro shi gudun kada ya ba gona matsala. Idan aka gama wannan harin, idan an suma, za a iya barin wannan gonar shekara 1, shekara 2 a rene ta, ana kai mata irin taki na zamani haka, takin kashin kaji na gidan gona da kuma taki na irin bololi haka da ake tarawa, har ma da irin abubuwa da wanda za su ba gonai ta samu karsashi da ƙwarin yadda an yi noma, noman zai kyau. Saboda duk wanda ya ba gonar shi wannan kulawar ta cewa bayan ya mata haro, ya kai mata takin zamani, za ta je ƙasar ta yi baki-baki ma. To insha Allah wannan aka yi za a samu amfani mai kyau. Bayan an mata wannan harayen, an mata wannan abun, idan aka yi ruwa na ɗaya, an aka dan fara ruwa dai haka haka ƙasan ta fara taushi, za a zo za a yi abin da ake ce ma huda. A lokacin da za a yi hudan nan, za a samo masu shuka. Za a samu masu shuka. Su wa'annan masu shuka in suka zo, wani lokaci ma hudan na sabuwa, ana yin hudai, ana yin shukai, Malama Fatima. Bayan an yi wannan huda, an yi shuka, za a bata ɗan lokaci ruwa ya buge ta. Idan ta ɗan taso ta girma, idan kamar wajen shukai an zuba 'ya'yan irin da yawa a cikin ramin shi gurbin shukai, za a zo a biyo wadda ta ɗan irin ta guda biyar, shidda, a tsitsige sauran da suka yi yawa, a bar guda ɗaya, saboda wannan guda ɗaya ya samu jin daɗin zama, ya saki jijiyoyin shi, ya girma yadda ya kamata. Amma idan an zuba da yawa, kamar ko dawa ce ko gero, an zuba da yawa sun fito da yawa a rami guda, za su hana wani tashi. To aka dan ciccire na gefe gefen tun suna ƙananu, wannan zai ji daɗi sosai. Sannan kuma bayan kwana 2 an shuka, ruwa ya fito, a shuka ta fito, ana dawowa a zo a ga inda ta yi, a zo a yi ƙohi. Shi wannan kofi shine wadda in an yi shukai wani guri ba zai fito ba, saboda wala Allah kila irin ya lallace fito, kuma an yi tsallake wajen shuka, ba a shuka irin a wajen ba. To za a zo a yi kofi, ma'ana za a zo a ga inda suke da wannan yawan sun yi girma, sai a ciri wasu daga ciki, sai a dan, idan ban manta ba, idan an tara su da yawa, za a je sai a dan sa fatanya a dan daddatse masu kawuna, sai a je inda aka sara a yi wannan dashen, insha Allah zai kama gonar mutum ta kyau sosai. Kin ga Malama Fatima, kamar yanzu kin ga wannan, ga yana ina jin shuka. To wannan, Malama Fatima, shine ake ce ma haro. Kin ga haro, wannan shine haro. Ga kayayyakin aikin haro nan, haka ake a dan birkiɗa ƙasa ta zama normal. In ta zama normal, ta fi daɗin shuka. To lokacin da aka yi wannan dashen kuma, in shuka ta ɗan tashi haka, za a zo a yi mata zubin taki na farko. In an zo zubin takin na farko, ana kauce ma zubawa a saman ita shukai, ƙasa daidai ake sa, daidai ƙasan shuka. Don zuba a saman shukai zai iya jawo cewa wannan takin ƙila idan ya shiga cikin wannan stigma ɗin ta shukai, idan ya shiga, ƙila wannan abun bai buƙatar shi, to wannan takin na iya kashe wannan abun. Amma daga daidai bakin abun ake duka a sanya, daidai bakin tushen shukai. To idan ta ɗan kwana 2 kuma, daga nan za a zo za a yi abin da ake ce ma hayi. Tunda ta fara girma kuma an yi ruwa, wannan hudan ruwa ya dan zarme shi haka ya zami, Malama Fatima. To za a zo a yi mashi hayi, ma'ana za a zo a ƙara yin sabuwar huda, za a ɗan yi buɗe galmai ta ɗan yi balansin yanda huɗa za ta yi girma sosai, yanda idan aka ja hudai, kin dai ga yanda ake huda da shanu wani lokaci, yanda idan aka ja hudai za ta ɓaɓɓago da ƙasa sosai, Ta zuba nan gehe, ta zuba nan gehe, saboda a samu a tallafi wannan shukai, kada a batta ba ruwa. Idan aka batta ba ruwa, idan aka batta in aka yi ruwa, ruwan kunyan na sauka tana zubewa, ruwan na janye abin, zai zama na shi wannan yabanye ta faɗi ma, wala Allah shi kenan an rasa ta. Amma aka yi mata wannan taimakon yafi. A cikin noma, Malama Fatima, akwai samun lada sosai. Ƙwari za su ci, tsuntsaye za su ci, kuma ka samu lada.
Ga kuma samun kuɗi.
Ga kuma samun kuɗi, babban abin da ake ma so duk wanda zai yi abin gana shuka, tabbas akwai ɗimbin lada da yawa a ciki. Ciyarwa ce sosai ita ma, ka ciyar da wani abu wanda za ka samu lada, kuma still za ka samu kuɗin da kake so, tunda daman yawancin abubuwa ana yi ne don a amfana. To ka amfana kuma ka samu lada. Wani ma ƙwaron baka taɓa sanin akwai shi ba a duniya, amma sanadiyar wannan shukar da kai zai gangaro ya ci ya samu farin ciki. Kai ma ta nan sai Allah ya buɗa maka ya banya kate sosai.
Malam Abubakar, in ma wata tambaya mana.
Na Malama Fatima.
Ka taɓa yin sana'ar gonan nan? Na ji sai koro bayani kake ma masu kallo.
Ai Malama Fatima, yanzu ni idan aka ce in yi bayanin shuka na kasa yi, abun kunya ne a gare ni, saboda kamar gado ne. Yanzu haka mahaifina wanda nake tinƙaho da shi sosai yana da ido sosai a ɓangaren gona, kuma an sa ni a hanya sosai, wanda an saka min ragamar gona ni kaɗai tun daga wannan haran har zuwa maganar girbi.
A lallai. Lallai fa.
Lokacin da shuka ta yi wannan girman, za ki ga in ta ji takin Hausawa, ta ji takin Turawa, za ki ga ta miƙe ta yi girma sosai. Can ƙasanta za ki ga ya yi baƙi, alamun ta yi kyau. Za ki ga karanta ya yi gwaɓi sosai. Idan aka yi sa'a akwai, idan masara ce, za ki ga wata mai goyo huɗu, goyo biyar a jiki manya-manya, yabanya ta yi kyau. To Malama Fatima, yanzu kin ji yanda ake noma, saboda haka ki ma Malama Fatima ba za ki tafi haka nan ba. Ya kamata ki yi ma masu kallo bayanin wasu daga cikin sana'o'i ko da na ɓangaren mata ne.
Malam Abubakar kenan. To shi kenan, yan uwana mata, sai ku gyara zama domin jin yadda zan muku bayanan saƙa. Da farko dai ita saƙa idan za a yi ta ana sayo ƙulu kala biyu, ya danganta dai da kalolin da ake buƙata.
Menene ƙulu, Malama Fatima?
Ƙulu shine zaren da ake yin saƙar da shi. Ita saƙar kala-kala ce, akwai saƙar da ake yi da hannu, akwai kuma wadda ake yi a sa kwarashi, da kuma wadda ake yi da inji.
Ok, na gane.
Saboda ka san yanzu an ci gaba, shi injin ya fi sauri, kamar irin in za ka yi riga da wando da irin safa da su huluna, to wannan inji ya fi sauri.
Ok, kwarashin shine na hannu. Na'am. Na'am.
Shi kuma na ƙulun nan na kwarashi gaskiya za a ɗan ja lokaci sosai.
Na'am.
Sana'ar saƙa sana'a ce mai kyau sosai saboda kina zaune daga gidanki za ki yi kuma ki samu kuɗi. Domin yanzu ma kai ya waye, su masu buƙata har gida suke zuwa suke bukin. Idan kika yi sai su zo su karɓa, su faɗa miki iya abin da suke so, ku yi ciniki su biya ki, kina daga ɗakin mijinki ko gidanku ba tare da kin je kasuwa ko kin fita kin kasa ba.
Kenan dai akwai masu kasuwanci wanda za su zo su yi bukin ma ka yi masu da yawa su saya domin su ma su je su samu amfani.
Tabbas, musamman ma idan yana da kyau, kaga idan wannan ya siya, a'a ina ka saro? Ai wallahi wata ce a can, to zai shi ma zai zo ice ni ma ina so.
Na'am.
To ka gani daga haka in kina yin mai kyau nan gaba gaba sai ki je ki har a ƙasashen waje ma in Allah ya yi za ki ci abinci da abun.
Ba wuya, ba wuya.
Yan uwana mata, ya kamata ko da sana'ar saƙan nan ce mu dage mu dinga yi. Ba lallai sai an yi takwarashin ta hannu ba, saboda na san yanzu duk mun zama.
Kuma dai na kamar yanzu. To masu kallon mu, insha Allahu da fatan kun ji daɗin wannan shiri da muka gabatar muku, kuma kun ji shawarwarin da aka ɗan babbada insha Allah. To masu kallon mu, insha Allah yanzu za mu je mu ɗan numfasa mu dawo kafin shirin mu na gaba, wato hikaya. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shirye-shiryen mu kai tsaye a shafukan mu na Facebook, Instagram, To masu sauraron mu, yanzu sai ku gyara zama tsaf, ku kasance dab da akwatin talabishin ɗinku domin shaƙatawa da wannan faifai namu kafin shirinmu na hikaya.
YouTube, Twitter.
Ku biyo mu domin ganin wannan faifai na gaba.
Maje zuwa duniya labari.
Sarki duniya.
Duniya labari a
Wayo duniya, ni na da bayanin duniya.
Ba mu labari mu sha mai na gaskiya kamar littafi.
Yau ga labarin duniya.
Yau alijita.
Allah sarki duniya.
Haka yake.
A rana ba ta karya sai dai uwar da ta ji kunya.
Wannan haka yake.
Kaga duk wani nisan jifa ƙarshe ƙasa zai faɗuwa.
Wanda ma ya zai dawo dole.
Alkawari kaya ne, in ka ɗauka kai cikawa.
Kuskure ne mutum ya ɗau alkawari ya saba. Ba kyau.
Karo da karo sai rago, ɗan akuya ba za ya iya ba.
To da wani gawan zai yi alijita?
Shi rami na mugunta in za kai sai kai yau babba.
Ka yi
Idan shi bai faɗa ba, wata kai ka faɗa.
Kaga wannan ganganci kenan, haihuwa da damuna. Mu je zuwa alijita.
Gurnanin zaki na tsaya da su kwakwanta.
Manyan makwanciya za su yi domin takun mala'ika daban da na
Ashe jirgi na gane ya wuce sanin mota.
Wane shi jirgin sama ko ina hanya ne.
Jirgin sama ni na gane ba sa'an motoci ne ba.
To shi ba ko ina hanya ne.
Kaji wannan kenan labarin jita ne.
Sarki.
Saya ka ji ari baba.
A tsaye nake.
Ka gane ari baba.
A tsaye nake.
Ka gani na yarda da Allah.
Wannan haka ne.
Na yarda da ikon Allah. Mai haƙuri kuma na more.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Mai haƙuri na ji an ce shi ne zai dafa dutse.
Eh.
Sharo man sayan more.
Haka
Ka ji karin maganar Hausa.
Wanda ba ma Hausa ba su ma sun san haka.
Idan wani ya saba, wani kusan bai saba ba.
Ai sabo turken wawa a likita. Baban amfani sai da
Arziki da kake gani Allah shi ke bada.
Wannan gaskiya ne.
Ni na gane talauci ashe mugun ciwo ne.
Ba karaman masifa ba ne kuma.
Gaskiya ne Malam Ali Jita, tabbas talauci mugun ciwo ne. Malam Abubakar, menene duniya?
Malama Fatima, duniya makwantar rikici, duniya mai ido a tsakiyar ka. Duniya sai wani ya samu wani ke rasawa, mutuwa wani tashin wani. Duniyar nan, Malama Fatima, da cika gani idan ta a tsakiyar kai yake fa. Kin ga duk abin da idan shi ke tsakiyar kai ai ba zai ga abin da ke gaban shi ba. To duniya mai ido tsakiyar kai, lokacin da ta yi haka ta zo ɗauka cikin jama'a kawai lalibai take yawa, bata san mai kyau bata san fari ba, ta ɗauko kawai ta dingi ɗaga mutum. Shine zaki ji ana wani gashi ya wani wani ya yi suna, duniya ta fara sanin shi, wani ya yi suna, wani ya yi suna.
Kamar yadda Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa.
Duniya budurwa. Lokacin da ta gama daga mutum ta tira shi sama ta kai shi daidai idan ta na tsakiya, tana haskawa ta gaba mai kyau ba ne, za ta wurgo shi ta ƙara laliba ta ɗauki wani. To tabbas duniya sai an yi haƙuri, kuma sai wani ya samu wani ke rasawa. Duk abin da ka gani a duniya dole sai ka yi haƙuri. Arzikinka ba zai taɓa wuce ka ba, kuma ba wanda zai taɓa samun rabon wani. Haƙuri kuma shine ƙashin bayan al'umma. Asabaru inda sadamatul ula. Tabbas jama'a sai mun yi haƙuri. Fasbar sabaran jamila.
Wannan haka.
To yanzu insha Allahu masu sauraron mu za mu je ga shirin mu na ƙarshe wanda da shi ne za mu ja lagamallin zamun shirin mu, wato shirin mu na Hikaya.
Hikaya. Kada ku manta shirin hikaya labarai ne, wani ya faru wani bai faru ba, wani an yi shi ne kawai saboda a ci dariya, wani kuma saboda a ɗauki darasi, wani kuma saboda a yi wa'azi a kai.
Sai ku biyo.
Ku yi haƙuri da duk irin labarin da muka zo muku da shi, in na dariya ne ku yi dariya.
To masu kallon mu sai ku biyo mu domin ganin shirin mu na hikaya. To masu kallon mu, shirin hikaya kamar yadda Malama Fatima ta fiɗi shiri ne na wani na al'ajabi, wani na alhini, wani in an yi ka ci dariya, wani in an yi ka ji ya ma aka yi haka haka, wani kuma in an yi ka ji abun ya zama abun ban takaici. To masu kallon mu da sauraron mu a ko ina kuke sai ku yi haƙuri in kuka ji yanayin labaran mu, saboda mun faɗa muku labarin wani an yi shi wani ba a yi shi ba, wani an yi shi ne don raha kawai. To masu kallon mu, Malama Fatima gare ki.
To, akwai wasu ma'aurata guda biyu. Matar sai ta kwanta rashin lafiya mai tsanani. Mijin ya zo yana ce mata sannu.
Sannu. Yana duban nan nata dai yana ce mata sannu. Sai ta ce yauwa, alhamdulillah, ai ma na samu sauƙi. Sai ya ce to masha Allahu. Sai ta ce mai gida kai gafarce ni, mai gida kai min afuwa. Sai ya ce to me ya faru? Sai ta ce lokacin da ka nemi gwalagwalanka ka rasa, sannan ka nemi dalolinka da ka ajiye ka rasa, har nake ce maka abokiyar zamana ce ta kai da ka kore ta ka sake ta ma'ana. Wallahi ba ita bace ba, ni ce na ebe na yi mata sharri. To na gani wannan rashin lafiya ta wata ƙici ta ƙi cinyewa, na ce ƙwara in faɗa maka komai tun daga farko har ƙarshe duk abin da na aikata. Sai ya ce to ikon Allah, ke ce kika ebe? Ta ce ni ce. Irin amuryar nan dai ta tausayi. Sannan lokacin da ka rasa motarka, nake ce maka ɗanka ne ya fita da ita bai dawo da ita ba, har ka kore shi daga gidanka. Shi ma ba shi ba ne ba, ni ce na haɗa baki da 'yan fashi suka ƙwace.
To.
Ice ikon Allah. To ta ce sannan abu na uku, lokacin da ka nemi kuɗinka a banki an cire maka, na ce maka ƙanwarka ce wadda take zaune a gidan nan, na sa ka kore ta har ka ce ba kai babu ita har abada, ta kai da har yanzu kuna gaba ko kallon ta ba ka yi. Ita ma ba laifinta ba ne ba, ni ce na cire. Mai gida ka gafarce ni. Ice ikon Allah, iya ta al'ajabi. Sannan ta ce abu na ƙarshe, sanda na shigo cikin gidan nan na raba ka da uwar gidanka, ni ce na raba ka da ita, har kake ce tana warin jaɓa, ka tsane ta, ka yi mata korar wulaƙanci da ita da 'ya'yanta.
An yi shige-shige kenan.
Ni ce na je gurin boka na yi mata asiri. Ka yi haƙuri ka gafarce ni, ni dai tawa na san ta ƙare. Sai ice kwantar da hankalinki, ai tuni na san da haka, na san duk ke ce, shi ya sa ma na baki wannan guba kika ci ki mutu saboda kowa ya huta. To masu kallo, yanzu a nan abun tambaya ta shine, wai shin tsakanin macen ko mijin waye yake da zurfin ciki, kuma wane ne ya fi wani iya mugunta? Malam Abubakar.
To Malama Fatima, kowa da kalar tashi. To amma tun da ya san haka tun farko, ai abin da ya kamata ya yi, idan hannu ne ina so in burge, zan je wannan matar tawa ta farko da muka rabu da ita, Malama Fatima, in har ina so in burge zan je kawai sai dai ta ga ta dawo cikin gidan, in dai ba rabuwa ba ce sai an sake yin aure sannan a haɗu. Kuma wannan ɗan nawa shi ma zan je in maido shi, kuma ita ma wannan ƙanwata zan daɗa ita. To Malama Fatima, ni kuma labari na shine na wata baiwa Allah ne, wata dattijuwa basakkwaciya. So za ta yi tafiya daga Sokoto zuwa Lagos, ba ta da lafiya, sai ta je gurin likita, sai ya duba ta ya ba ta magani. Da ya ba ta magani ya ce mata ta sha duk bayan awa 3 ta sha ɗaya. Ta ce mashi to ai tafiya ma za ta zuwa Lagos. Ta ce to shikenan, inda Lagos za ki je, idan kika je daga Sokoto in kika je Zamfara ki sha, sannan in kin je Kaduna ki sha. Tana hawa mota ta fare ma fasinjoji da direba bayani, da Allah idan an je Kaduna da Allah a tada ni, ban da lafiya zan kwanta. Aka ce to shikenan. Aka kama hanya da an dan buji galan, sai tsohuwar nan ta farka ta ce an zo Kaduna, a ce da saura baba, da an zo za a yi maki magana. Bacci sai ya ɗauke babu bacci sosai har jama'a aka zo Kaduna ma masu sauka Kaduna kowa ya sauka, aka wuce da tsohuwa. Can tsohuwa bata ankara ba, ta ji an bugi wani rami, tana falka ta ce yaro an zo Kaduna ne? Direba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ai baba nan gurin so gada ya shiga Lagos ce muka buga haka. Ta ce ta tsohuwar nan ta kai kai da fata, ta ce wallahi sai an koma Kaduna. Aka ce babu a sake a wata mota man, ta ce ita bata san wata mota ba, wannan ta haura wannan za a maida ta. Direba ya ga kai to ya zai, to bari a koma. Direba ya koma da matan nan, aka lalata tafiya aka dawo Kaduna. Ana dawowa Kaduna, tsammanin fasinjoji ne matan nan ta sauka a Kaduna ko suka ga ta kwance gefen zanin ta ɗauko fandar isara ta watsa ta ce mu ci gaba da tafiya, ashe Lagos ɗin zata.
Inna lillahi.
Suka ce mata kamar ta ce to ai da mun likitance ne ya ce mata in dai an zo Kaduna ta sha magani. To kuma saboda haka aka wuce Kaduna, to gashi yanzu an da ta sha magani, to kawai a ci gaba da tafiya. Yanzu Malama Fatima, in kina cikin ko kuma masu kallon mu in kuna cikin fasinjojin wannan mota ko kuma in kai da direban, ya za ka yi, Malama Fatima?
To in ne ce zan yi dariya sosai in gode Allah, kuma na sami labarin da zan dinga duba kullum ina cin dariya.
Ka san tsofaffi sai a hankali, dole sai ana musu uzuri. Kuma ka gani abin da likita ya umarce ta shi ta aikata. Tana da gaskiya.
To masu kallon mu, ana ta ɗaga mana hannu lokaci yayi, babu lokaci, amma insha Allahu lokaci mai zuwa za mu fara muku da wannan labarin, insha Allahu mu ji ra'ayoyinku insha Allahu. Saboda haka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Leƙa Gidan Kowa.
Allah sa ya leƙa gidanki, gidanka da gidanku gaba ɗaya, har ma da gidajenmu gabaki ɗaya. Da wannan ne nike ce maku, da ni da abokiyar aikina da kuma injiniyoyin da suka taya mu wannan shiri ya kammala, muke maku bisalam, muna ce maku sai jango, sai wani lokaci in Allah ya ƙara haɗa mu.
Kauna da daɗi, soyayyar ki ba ni manta da shi. Ya bi jijiyata, abinda nake gudu za ya faru. Lai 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 yo alayya yo so zai kashe ni. Alayyo liyo liyo labarin ki yau za na bayar. Alayyo labarin ki yau za na bayar. Alayyo labarin ki yau za na bayar. Ya Fatima gimbiya, Allah karki manta da shi. Kullum idan na ga fuskar ke sa zan gwayin murmushi. Duk duniya gaba ɗaya ke ce mai kyau da zinariya. Eh, ku buɗe rediyon kuma soya na zan muku bishara. Labari mai ban mamaki, zaman ku sai ku gyara. Ranar Juma'a na tashi bacci saurara. Wajen asubahi lokacin zakara ya yi cara. Na tashi na yi sallah don bauta wa wanda bai da tsara. Bayan na idan ne na yi addu'ar kariyar mai yarara. Allah.
New Africa.
Kauna da daɗi, soyayyar ki ba ni manta da shi. Ya bi jijiyata, abinda nake gudu za ya faru. Lai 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 yo alayya yo so zai kashe ni.